A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin dakalin kowa. Ga abin da Shafir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 243, babul aini, babi da yake magana akan harfin aini, yake cewa duk wanda ya mafarkin dakalin ƙofa, mewa kila matar shi mai mafarkin ne, ko kuma wata mata da za ta shigo a cikin al'amuransa, ko dalilin kasuwa ko harkar da yake ciki. Duk wanda ya ga ya sare dakalin ƙofarsa, to haƙiƙa daularsa ce za ta gudu, ko matarsa, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma lamarin gidansa ya zamanto an samu matsala, ko ya saki matarsa. Duk wanda ya ga dakalin ƙofarsa ya samu aibi, to ƙila aibin zai iya komawa zuwa ƙila zai iya faruwa da matarsa ce za ta rasu ko ta yi rashin lafiya. Lallai dakalin ƙofa yana nuna daula ta mai dakalin ko ta mai gidan da dakalin yake, ko kuma matar gidan. Duk wanda ya mafarkin dakalin ƙofa ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, yanayin jinsi, ko kuma yanayin buƙata ko arziki na shi mai mafarkin. Ta haka zai iya zama dakali alkhairi a gare shi ko sharri, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.